Assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan tashar ta mai albarka. Tabbas mai sauraron mu, a cikin wannan shiri namu ne idan kuka nutsu kuka ba mu hankulan ku, akwai labaran wasanni musamman sansani kamar Real Madrid, Barcelona, Liverpool, Chelsea, Arsenal da Manchester United da Manchester City ma. Tabbas mai sauraron mu, bayan wannan batu za mu tattauna dangane da batu akan sharhi akan wasan Champions League da ya gabata. Tabbas akwai sharhi, an zuba wasanni yau kuma wasanni sun ba da mamaki kuma sun ƙayatar. Tabbas mai sauran mu, ka bi mu daki daki a cikin wannan shiri namu ne za mu kawo muku sharhi daki daki dangane da wasan da ya gabata. A da muke mai sauran mu, muna fatan idan wannan shine farkon zuwan kan tasha, zaka daure ka danna mana subscribe, kana ka danna ƙarar sauti domin samun labaran mu. Mun gode.
To mai sauran mu, bari wannan shirin namu ya fara ga dangaren zuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United don mu ji da ake toyawa. Kamar yadda rahotanni suka bayyana, mai sauran mu, ta tabbata cewa a yanzu haka jeka jima da kuma rudu dangane da batun cinikin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leeds. Wanda tabbas za mu iya cewa fa yanzu haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta riga da ta cimma gurin. Rahotanni sun bayyana cewa here we go ta gama tabbata, wannan ɗan wasa ya kasance mamallakin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United kamar yadda Fabrizio Romano ya bayyana. Tabbas mai sauran mu, za mu iya cewa an kai ruwa rana kafin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta mallaki matashin ɗan wasa, bi ma'ana Patrick Dorgu, wanda a yanzu haka ɗan wasan an shirya batu akan gwajin lafiyarsa ranar Alhamis ɗin nan mai zuwa. Ta fannin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, mai sauran mu, kamar da rahotanni suka bayyana daga ɗan jarida Fabrizio Romano, ta tabbata cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta yi watsi da tayi guda biyu da ƙungiyoyi daga Saudiya, musamman ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Nassr da Al Hilal, a inda suka kawo tayi domin ganin cewa sun mallaki ɗan wasan ta mai buga gurbin lamba 9, bi ma'ana ɗan wasa Darwin Núñez, kamar da rahotanni suka bayyana. A yanzu haka dai mai sauran mu, za mu iya cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta tantance batunta akan cewa ɗan wasan ba zai bar ƙungiyar ba a watan Januwari. Ta tabbata kamar yadda ƙungiyar ta bayyana. To mai sauran mu, tabbas za mu iya cewa fa lissafi na karkarwa dangane da batun cinikin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen, ɗan wasa ɗan asalin ƙasar Najeriya Victor Boniface. Wanda tabbas za mu iya cewa a yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Nassr, a shirin mu da ya gabata mun kawo muku bayani akan batun cewa ƙungiyar tana nan tana yin mai yiwuwa domin ganin cewa ta mallaki wannan ɗan wasa. In ji jaridar One Sport. Wanda ta tabbata cewa a yanzu haka mai sauraron mu komai fa kusa tabbata dan wasan Victor Boniface zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Nassr. Dalili ko shine, mai sauraron mu, za mu iya cewa a training ɗin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen ta gabatar, ana tabbata cewa ɗan wasan bai kasance a cikin wannan atisayi ba. Wanda aka yake nuna cewa tabbas ita ma ƙungiyar ta Bayer Leverkusen ta yarda da wannan batu na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Nassr. Akwai yiwuwar cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ba za ta yi siyayya ba a wannan wata, kamar yadda wata jarida ta bayyana. Inda ta bayyana cewa tabbas za ta kukuta domin ganin cewa ta shiga kasuwa a ƙarni mai zuwa. To, ba mu san dai mai ƙungiyar take nufi ba. Da fannin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, mai sauran mu, tabbas za mu iya cewa mai bi akwai yiwuwar lalacewar cinikin ɗan wasa Garnacho da ƙungiyar ƙwallon ƙafa Chelsea take buƙatar yi tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Wannan rahotanni suka bayyana cewa kamar ɗan wasan ya yanke hukuncin cewa tabbas babban lissafinsa a nan shine ko ya tafi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli ko kuma ya ci gaba da sabunta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United kwantiragi. Bi ma'ana zai sabunta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United kwantiragi ya ci gaba da zama. Tabbas za mu iya cewa fa wataƙila Garnacho baya sha'awar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, kamar da rahotanni suka bayyana. Idan muka yi waiwaye zuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, mai sauraron mu, a nan fannin kuma za ku ji cewa kamar akwai yiwuwar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid fa ta kulle batun transfer kamar yadda ta bayyana jiya. Wani za mu iya cewa tabbas kama yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta samu tayin 'yan wasa guda 10 da suka bayyana cewa suna son zuwa wannan ƙungiya ta a watan Januwari. Amma tabbas a lissafe ƙungiyar ta yi watsi dangane da wanda hasali ma ƙungiyar ta Real Madrid ta bayyana cewa a yanzu haka ta kulle batun siyan ɗan wasa a watan Januwari. Wataƙila za mu iya cewa yanzu sai July fa. Wanda haka yanke nuna cewa tabbas ƙungiyar fa da gaske take fa ta rufe batu akan komai. Wanda za mu iya cewa babban muradin ƙungiyar shine ta ga ta mallake ɗan wasa Arnold. To amma fa hakan bata yi ba a January. Wanda ta tara cewa to bari ta bari July ta kama ta sungume shi a matsayin ɗan wasan kyauta. Sauran ta fannin batun ɗan wasa Vinicius Jr zuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Saudi Arabia. Wanda tabbas mai samu za mu iya cewa fa ana nan ana turka-turka, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Saudiya tana nan ta zuga kuɗi domin ganin cewa ta mallaki wannan ɗan wasa fa da gaske. Wanda ita kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta bayyana cewa fa ba ta son sakin wannan ɗan wasa. Wanda kimanin kuɗi euro miliyan 350 ƙungiyar ta miƙo domin a bata ɗan wasa Vinicius Jr. Ana cewa ɗan wasan alƙawarin albashin euro biliyan 1, bi ma'ana zai yi shekara 5 a wannan ƙungiya tata, duk shekara za a rinka bashi euro miliyan 200. Wanda ita kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta sanya kuɗin keta akan batun cewa in dai ana son ɗan wasa Vinicius Jr bayan yarjejeniyar albashinsa ta euro biliyan 1, to ita ma fa dole sai an bata euro biliyan 1 domin a mallaki wannan ɗan wasa.
Sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, mai sauraron mu. Kamar yadda rahotanni suka bayyana cewa ɗan wasa Ansu Fati yana ta jin ana ta hayaniya dangane da batun zai bar ƙungiyar, zai bar ƙungiyar, wanda kowa san da wannan lissafi, wanda a yanzu haka ɗan wasan ya fito ya mai da martani dangane da wannan al'amari. A inda ya bayyana cewa ku gama abun ku, ni zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona daram, ba zan bata ba. Kamar yadda ɗan jarida Fabrizio Romano ya bayyana. Mai sauraron ta fannin ɗan wasa Balde ya bayyana cewa tabbas suna da yaƙinin ɗaukar Champions League a wannan shekara, duba da yanayin kyau da suke da shi da kuma form ɗin da suke da shi da kuma tafiyar kofin da ake tunanin suna yi. Kuma tabbas haka ne, haka suna da yaƙini kuma za su kasance a gurin domin ganin cewa sun mallaki champion ɗin shekarar 2025. To bisa mu, ya kuke ganin batun Balde dangane da batun ɗaukar Champions League? Mu haɗe a comment section.
Sauran mu, kafin mu shiga sharhi dangane da batu akan wasanni, a nan fannin kuma za ku ji cewa Rio Ferdinand ya yi wasu jawabai inda ya bayyana cewa tabbas a yanzu haka da a ce ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United za ta bi shawararsa, to tabbas babu ɗan wasan da ya kamata a ce ta mallaka a daidai wannan taƙi, illa iyaka ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Galatasaray wanda yake ɗan asalin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli, dan wasa Victor Osimhen, yake bayyana cewa tabbas a wannan lokaci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United babu ɗan wasan da take buƙata illa iyaka Victor Osimhen, duba da yanayin matsalolin samun zira kwalakwalai da ke fuskantar ƙungiyar. Shin kuna ganin Rio Ferdinand ya yi batun gaskiya dangane da al'amarin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta mallaki ɗan wasa Victor Osimhen a wannan lokaci ko kuwa?
Bayan nan, mai sauraron mu, anan kuma za ku ji cewa ɗan wasa Kylian Mbappe da ke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ya samu nasarar lashe kyautar gwarzon ɗan wasan Januwari na La Liga. Wanda ta tabbata cewa ƙungiyar La Liga ce ta bayyana wannan al'amari. Jim kaɗan bayan wannan batu, mai sauraron mu, a inda ta tabbata cewa shi ma ɗan wasa Jude Bellingham ya samu nasarar lashe wannan kyauta, amma ta 'yan ƙasa da shekaru 23, kamar da rahoto ya bayyana.
Hakikanin gaskiya za mu iya cewa maza sun faɗi, lissafi ya kauce, al'amari ba daɗi. Zuwan ɗan wasa Neymar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Hilal lissafi bai kyau ba. Wasa kwata-kwata bakwai ya samu nasarar bugawa, ya samu nasarar zira ƙwallo guda ɗaya, ya samu nasarar yin assist guda uku. Wai shin Neymar ɗin ne Neymar ɗin da muka sani daga Barcelona ne? Tabbas mai sauraron mu, za mu iya cewa wannan lissafi bai kyau ba. Wanda suke ganin cewa tabbas transfer zuwa Saudi Arabia ba ƙaramin ɓata lissafi yake ba. A wasu suke ganin cewa transfer zuwa Saudi Arabia ɓata harkar ƙwallon ƙafa take. Tabbas ni ma zan iya yarda da wannan lissafi duba da yanayin al'amuran da suke faruwa. Ku kalli ɗan wasa nawa ne, shin ana jin ɗuriyarsa? Ku duba wasu 'yan wasan Kante, shin ana jin ɗuriyarsu? Bai kamata a ce ana irin wannan abu ba. Duk da cewa 'yan wasan suna tafiya ne domin kuɗi, su ma suna samo wa kansu mafita. Amma ta tabbata cewa bujurwar tafiya Saudiya ba ƙaramin kashe harkar ƙwallon ƙafa yake ba. Idan ba za mu manta ba, ɗan wasa Toni Kroos ya bayyana cewa idan mutum ya tafi Saudiya kamar fa ya lalata lissafin ƙwallon ƙafa ne, shi yasa ma yayi resigning. Wanda tabbas za mu iya cewa
batunsa haka yake, kuma tabbas hakan yayi daidai. To mai sauraron mu, kada mu sha'afa, bari mu dangana zuwa sansanin sharhi akan wasan kofin zakarin nahiyar Turai. To mai sauraron mu, yanzu dai ta tabbata komai ya riga da ya ƙare, sau na farko a Champions League an riga an karkare shi. A yanzu haka dai, mai sauraron mu, za mu iya cewa kowace ƙungiya yanzu ta san a halin da take, kama daga na 1 zuwa na 32, wanda ta tabbata cewa wannan wasa fa tabbas ya ba da abin mamaki. Na da batun sakamakon manya-manyan wasannin da suka gabata, tabbas za mu iya cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta riga da ta yi wasa da damarta. Da ba don haka ba, mai sauraron mu, tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool za ta bugi ƙirji ta bayyana cewa har aka fita daga ƙadamin group ba a samu nasara a kanta ba. Amma dai da ƙarshe ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSV ta samu nasara akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Amma duk da haka, mai sauraron mu, za mu iya cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ita ce a matsayin matakin jagora wannan tafiya, bi ma'ana matakin na ɗaya. Da fannin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, mai sauraron mu, za mu iya cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a wasan da ta fafata tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atalanta, tabbas za mu iya cewa fa batu na gaskiya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona bata ji daɗin wannan wasa ba. Dalili ko shine, mai sauraron mu, da a ce ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta samu nasara a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atalanta, to tabbas fa da yanzu ita ce a gurbin na ɗaya. Dalili ko shine zubar da maki ukun da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta. Idan ba za ku manta ba, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona kwata-kwata ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Monaco ce ta samu nasara a kanta. Wanda ta tabbata cewa an yi maki ɗaya, bi ma'ana an yi kunnen doki na maki tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Kuma kun san cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta fi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool zura ƙwalaƙwalai. Wanda tabbas za mu iya cewa a yanzu haka daddade hakan ta faru, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ce take take ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool baya. Idan muka yi waiwaye zuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, wanda ake tunanin tabbas za ta iya kwaɓe mata, sakamakon cewa al'amari ya nuna a kafin a take wannan wasa Ana tunanin cewa tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ba za ta tsallake wannan mataki ba. A inda ake tunanin cewa za ta haura jan layi, bi ma'ana layin 'yan wasan da za a sallama su tafi gida direct, bi ma'ana relegation a wannan lokaci. Wanda ta tabbata cewa farawa da iya a minti na 45, a inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Club Brugge ta samu nasarar zira mata ƙwallo. Wanda ta tabbata cewa haƙiƙanin gaskiya ana hasashen cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta riga da ta wuce. Lissafi ya canja, sai gashi wasa ya tashi 3-1. A inda yanzu haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City tana gurbin na 22. Wanda tabbata cewa a yanzu haka ta fito wannan lissafi. Wanda lissafi ya bayyana cewa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Celtic ko Real Madrid, to tabbas za su haɗu da a wasan da za a buga wanda ake cewa play-off. To ba mu san dai ya za ta kaya ba. Shin kuna ganin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City za ta tsinto Real Madrid, ko kuma kuna ganin cewa za ta tsinto ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Celtic ne? In kuma ta tsinto, shin kuna ganin hakan zai mata da kyau ko kuwa? Bayan nan mai sauraron mu, bari mu waiwaya zuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Tabbas za mu iya cewa wannan wasa fa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Aston Villa ta mata bakin ciki. Dalili ko shine, mai sauraron mu, da a ce ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa ta yi barin maki, akwai yiwuwar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za ta iya hawa ɗari ɗari zuwa gurbi na takwas. Wanda ta tabbata cewa ƙungiyar za ta tsira, za ta iya fafatawa a tsawon ƙungiyoyi guda 16, wanda ake cewa round of six. A yanzu haka dai mai sauran mu, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tana gurbi na 11 da maki 15, a inda ita kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa take da maki 16. Kun ga da a ce ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa ta yi barin maki, to tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za ta kasance a wannan. Amma dai mai sauran mu, za mu iya cewa fa yanzu lissafi ya riga da ya kwance, ƙungiyar ta Real Madrid ta tabbata cewa sai ta buga play-off kamar yadda doka ta tanadar. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta kare mutuncinta a inda ta tsira da maki 19 a cikin wannan lissafi. Ƙungiya kamar Arsenal ana tunanin kamar ba za ta yi ba, amma gashi a cikin wannan mataki ƙungiyar da ake tunanin cewa ba inda za ta, sai ga ta ta ƙare a gurbin na uku. Tabbas a yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta ƙwaci maki 3 a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Girona bayan ta doke ta da ci 2-1. A inda ɗan wasa Nwaneri da kuma ɗan wasa Jorginho ne suka samu nasarar zira wannan ƙwallaye. Wanda ta tabbata cewa kowa ya kalli wannan wasa kamar da alamun cewa da a ce ƙungiyar ta ci gaba da wasa kamar yadda ta saba, to tabbas fa za ta iya rasa wannan maki. Duba da yanayin salaf salaf ɗin da take ita kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Girona fa tana ƙwallo. Amma ta tabbata fa babba babba ne ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta nuna Girona fa cewa fa ni ɗin ni ce, duk da je kowa dai sai dai a hankali ɗin. To mai sauran mu, tabbas za mu iya cewa fa Sterling fa baya da ƙwarin gwiwa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Ku duba ku ga da a ce ma a ce ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Girona ta farke wannan ƙwallo an kasance tutu, to da hakan Sterling zai yi a tashi a haka, bi ma'ana duro. A yanzu da haka mai sauran mu, za mu iya cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, Barcelona, Arsenal, Inter da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid. Bayer Leverkusen, Lille da Aston Villa su ne suka samu nasarar fitowa a round of 16 kamar yadda lissafi ya bayyana. A inda sauran ƙungiyoyi kamar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG da kuma sauran ƙungiyoyi kamar su Dortmund, Bayern Munich, Sporting Lisbon, AC Milan, Feyenoord, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Celtic da kuma sauran manya-manyan ƙungiyoyi wanda ake tunanin tabbas waɗannan su ne su gwabza a tsakaninsu domin fitowa round of 16. Za mu ga ya za ta kaya. Mai sauraron mu, muna fatan za ka ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan tasha tamu domin ci gaba da kawo muku zafafan labarai wanda suka jambanci harkar Champions League da kuma sauransu. Tabbas mai sauraron mu fa akwai labarai a cikin wannan tasha tamu. Abin da muke so da ku kawai mai sauraron mu, idan wannan shine farkon zuwan kan tasha, kawai subscribe zaka daure ka danna domin samun labaran mu da zarar mun dora ba tare da ɓata lokaci ba. In kuma ka jima tasha mai sauraron, muna fatan zaka yi mana like domin ƙarfafa mana gwiwa ci gaba da kawo muku labarai babu ƙaƙƙautawa. Mun gode.